Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma kamar kullum kuna tare da ni Hamisu Nura Salihu Adam Sala Hannu. A tare da ni akwai
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur.
من خديجة ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي.
To jama'a, yau ma kamar kullum za mu ɗau wani ɗan tsiro guda ɗaya wanda za mu yi magana a kansa. Yau za mu ɗauki ɗan tsiron nan mai suna kuɓewa, wanda Bature yake kiranta da okra. To wannan kuɓewa, malam, me za ka iya cewa da ita?
Ayyuhal mustami'un alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa, yau rana ce ta Alhamis wacce daidai da 1 ga Rabi'ul Awwal, hijiriya ta Annabi Muhammadu 1443. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a fagen bayani akan kuɓewa, Bature ya ce okra. Kaga wannan kuɓewar, ɗan uwa, ka riƙe bayaninta da kyau, ba don komai ba saboda amfanin da take ɗauke da shi. Na farko, kuɓewa tana ɗauke da vitamin A and C. Na biyu, tana ɗauke da collagen. Na uku, tana ɗauke da magnesium, kuma antioxidant ce. Kuɓewa tana da amfani mai matuƙar yawa. Da za a yanyanka ta a zuba ta a ruwa ta jiƙa, mai diabetes idan ya sha zai samu waraka. Da za a markaɗa ta a zuba ruwa a tace, shine a niƙa ta gatan nan ɗanyarta, a bawa wanda ike da wato tsakuwa ta ciki, to insha Allahu, wato appendix or appendicitis, za ka kasa yadda ita. Sannan abin mamaki, wanda ike da matsala ta stroke, mutuwar ɓarin jiki, idan za a dinga yanka ta ana jiƙa masa yana sha, ina tabbatar maka za ka ga abin mamaki wajen yalwacuwa na jijiyoyi da gaɓoɓi. Kuma abin mamaki, wato idan ana amfani da ita wajen sha kaɗai ko a jiƙa ruwanta, to za ka yi mamaki wajen ƙone ƙwayoyin cututtukan kansa, saboda collagen da take ɗauke da vitamin A da take ɗauke da su and C. Sannan kuma vitamin C da collagen da take ɗauke da shi, duk wani skin disease, in Allah ya yarda, kuɓewa tana magancewa. Abin mamaki, kuɓewan nan da mace za ta zo haihuwa, a jajjaga ɗanyar kuɓewa, a jajjaga, a matsa ruwan, a bata ta sha, ta daure ta sha, ko a jiƙa mata ita ta sha, to akwai abin da ake kira oxytocin hormone, wato ruwan mahaifa wanda ike ruwan naƙuda. Ai cika jikin ya mace take da ruwan naƙuda. Ɗan uwa, wato ga wacce ta samu haihuwa. Ita dai wannan kuɓewa, kamar yadda na faɗa, idan mace tana da cikin kafin ta zo haihuwa, to ana so a dinga jiƙa mata tana sha. Wato mahaifarta za ta yi santsi, ta yi laushi, ta yi yauƙi, yaron ya zauna a cikinta lafiya. Wannan amniotic fluid ɗin da jariri ike kwance a cikinsa, to zai iya sanya shi ya samu ƙarin santsi da laushi da yauƙi. Saboda me? Yaro zai dinga buɗawa, ina juyawa gabas da yamma, gabas da yamma, wato dama da hagu, ta yadda ko ina ya juya kawai zai samu santsi a jikinsa. Kamar yadda na ce, tana ɗauke da oxytocin hormone, wato ruwan naƙuda, to ana jiƙa ta a dinga bawa mai ciki.
Alhamdulillahi, malam, to su kuma masu matsalar kansa, me za ka iya cewa game da amfanin kuɓewa a jikinsu?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa okra, wato a kashi na biyu. Kashi na biyu. Idan har mutum ya shanya ga ta, kaga kuɓewan nan ƙanana ce, sai aka ce an shanya ta ta bushe, sai a niƙe ta ta yi laushi. To abin da ya shafi kansar mahaifa, kansar ciki, wato Da ainihin ƙaban ciki, wato ƙaban ciki da kuma wato ainihin ulcer, gyamban ciki. In dai mutum zai dinga sha a madara, a nono, a kunu, a fura, a yago, ƙaramin cokali safe da yamma, to insha Allahu ya samu waraka da izinin Allah.
To malam, gashi dai bayani, na ji har bayani kai akan masu mata masu ciki, irin mahimmancinsu da mahimmancinta a jikinsu da kuma amfaninta. To me za ka iya cewa dangane da masu diabetes? Dan na san ita ma kuɓewa, na taɓa ji ka yi bayani akan cewa ita kuɓewar nan tana maganin diabetes. Me za ka iya cewa, malam?
Biyar, ɗan uwa mai diabetes, ko da busar da ita aka yi fodarta, to tana fa ɗauke da insulin ne. Ka san insulin hormones, one in the major human hormones. Wato insulin shine anti-diabetes. In babu shi to an samu diabetes. To tana da ɗauke da insulin a jikinta, kuma da aka ce antioxidant, ta ba da zirga-zirgar sinadarai da aikin zuciya. Sannan duk inda jini zai shiga kai kawo, cikin ƙwaƙwalwa ne, cikin koda ne, cikin saifa ne, cikin hanta ne, cikin liba ne, cikin waye, in dai zaka dinga amfani da kuɓe wannan.
To malam, gashi nan dai bayani ya to gangara, kuma ga ni na san akwai ragowar fa'idoji, amma za mu yi haƙuri mu tsaya a nan, mu tara a nan gaba. Jama'a, sai ku yi ƙoƙari ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan ɗan channel guda biyu masu albarka, mai suna Salihannur Online TV da kuma Mai Karama TV.